وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على أشرف الخلق صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Darasinmu na ƙarshe shine waɗansu ƙasƙanci da wulakanci da ke biyowan bayan yin bara. Bari mu ɗauko misali ya mace. Ya mace idan ta zama tana yin bara, za ta haɗu da ƙasƙanci da yawa. Ƙasƙanci na farko, wato fasikan mutane da masu son lalata da yara za su yi sauƙin samunta. Ƙasƙanci na biyu, wato in an tashi aurenta, za a yi aurenta babu kima, babu izza, babu daraja. Shi yasa galibi inda yarinya take bara, in za a mata aure sai a kai ta wani ƙauye ko wani lungu ko wani wuri, saboda ba kasafai wanda ya san tana baran zai aura ba. Domin ai wannan al'ada ce da ɗabi'a ce wacce take jawo mata kaskanci a matsayinta da ya mace. Mace ko a cikin musulunci tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Mace ce ta farko ta fara yin imani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, matansa Khadija bintu Khuwailid radiyallahu ta'ala anha. Mace ce aka fara kashewa musulunci akan yi imani da tsayawa tsayin daka, ita ce Sumayya matar Yasir radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda da mijinta. To wannan duka izzan da karimcin inda ya mace tana bara babu. Sannan bara nan zai ɗauke mata hankali da lokaci na karatu. Za duk 'yan mata da suke bara za ka tara waɗansu irin lafiyayyun jahilai ne. Lafiyayyar jahila yarinya za ta zama, ba ta san Allah ba, ba ta san manzo ba, ba ta san Islam ba, duniya ma ba ta sani ba, balle addini, balle ibada, balle sha'anin lahira. To wannan abin da kaskanci zai jawo bara. Sannan matan nan yau suna da salo-salo na baran nan. Misali, akwai masu ɗebo yaran wasu su yi bara da su, ‘ya'yan ba nasu ba ne. Misali, akwai masu zuwa su ɗauko ‘ya'yan dangi, shikenan sai su zo su yara su masu yawa. Kamar an Saudi Arabia akwai masu zuwa da yara sai su ajiye yaran, za a je masallaci a naɗe hannun yaro haka, sai ka gan shi kamar gurgu ne ko kuma wani abu sam. Uwar tana gefe ko wanda ta kawo ta tana gefe tana jiran ta karɓi sadaka. Wannan ɗabi'a da ake yi mawa yara yana hana su karatu, sannan suna tashi da rashin tarbiyya ƙwarai. To yaushe ta zauna ma balle mata tarbiyya? Gari ya waye ta je bara, ran juma'a tana wajen bara, ana gidan mai kuɗi, ana gidan mai mulki, ana hanyar kasuwa, ana hanyar masallaci. Sannan kuma daga cikin akwai masu zuwa suna yin ƙarya mazan su sun yi tafiya, ta shigo tana kuka ko ta same ku. To idan mijinki ya yi tafiya, ai kamata yake koma wajen danginki. Idan kina da gado ko kujera ki sayar ki koma wajen yan uwanki. Ko kuma ta ce ta zo neman mijinta ne. Misali, mace ta sa ta taso tun daga Ilori har zuwa Bauchi ko Yola misali, tana neman mijinta. Wannan ba gaskiya ba ne. Idan mijinki ba za ki iya jiransa ba, ko babu abinci, ko inda kike zaune na babu kariya, babu tsaro, abin da ya kamata ki shine sai ki tattara ki koma wajen yan uwanki ko danginki. In za ki iya jiran shi a can ki jira, in su za su je wajen alkali a san yadda za a yi wannan kuwa. Amma dai mace ta ɗauki gele ta goyi yaro ta tafi neman mijinta, ba ta san inda mijin yake ba, Islam bai yi umarnin haka ba.
Za ta iya faɗawa cikin hatsari, wanda hatsarin da za ta shiga ciki yana da yawa, saboda za ta faɗa hannun miyagu. Allah kaɗai san irin abin da zai iya biyo baya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe kuma ya shirya da mu, ya shirya da irin waɗannan mata. Daga cikin salon bara da wayannan mata suke yi, su zo su ce sun haifu, mijin baya nan. To da an ɗan bata zani da turmi da 5,000, shikenan kuma ta ɗanɗana. Shi dama masifan bara farawa ne wuya, in ka riga ka fara shikenan. Ɗabi'a ce mummuna. In mace ta riga ta fara wannan baran, to ta dinga yi kenan, har ta wayi gari ma tana da abin da take da shi. Annabi sallama ya ce, "Man sa'ala nasa takathuran fa innama ya'kulu jamra, falyastaksir aw liyastaqilla." Duk wanda yake roƙon mutane bayan yana da wadata, wannan wuta yake ci. Ka ci gaba da yi, ka yawaita ko ka daina ko ka karanta. Annabi sallama ya hana ka roƙi mutane a baka domin ka zama mai kuɗi ko kuma ka zama kana da wadata. In kana son wadata, koma kasuwa, koma sana'a, koma aiki, amma ban da bara. Daga cikin hanyar da waɗannan mata suke yin bara shine su samu takardan magani na asibiti ko na wata, wata ma ba nata ba ne. Da sun ji ana sadakan masa ko wani tuwo ko wani abu, sai su ta zuwa. In sun gaji a wannan gari, su je wannan gari. Za ka gan su ta zaga garuruwa da yawa, bara take. In dare ya yi, ta kwana gindin bishiya ko a bakin kasuwa. Mace tana buƙatar kariya da kulawa. Idan an ce a barta ta yi bara, al'amura za su kai za su komo, sannan za ta samu kanta a cikin wani ƙasƙanci da kuma wani wulaƙanci wanda Islam baya yarda da wannan. Sannan ba wanda zai yarda ya aure wacce ya ganta tana bara. Shi ma namijin da yake yin bara, in ya tashi yin aure, sai dai ko wataƙila ya samu 'yar bara 'yar uwarsa. In ba haka ba, shi ma ba ƙaramin aiki ba ne. Don haka muna 'yan uwanmu, musamman waɗannan mata, nasihohi su daina. Akwai masu ɗauka kuma su sai da gidajensu su zo Saudi Arabia, su sai da gidajensu su zo Saudiya su yi bara. Wayannan mata su sani sun aikata haram. Hajjin nan da Islam ya ce mace ta zo, Annabi sallama ya ce kar ta taho sai da muharrami. To menene ya zafi? Za ta sai da gidanta ta zo ta kama bara saboda ta samu kuɗi ko ta sai wani gida. Wannan duka baya halatta. Daga cikin hanyoyin da mata suke bi na bara akwai cewa za ta aure da 'yarta, mijin tun da ya tafi ba a gan shi ba. Tun da ya tafi, yanzu yarinya ta isa aure. Ina 'yan uwan mijin? Ina 'yan uwanta? A 'yan uwan uban? Su ne suke da mas'uliya kanta, ba ke ba ki shiga bara ba. To irin waɗannan abubuwa duka ba mata kaɗai ba, maza ma suna taɓawa domin dai su samu su yi bara. 'Yan uwa musulmai, wannan ɗabi'a na baran nan, wato muninsa ya kai inda ya kai. Akwai ƙasƙanci ga al'umma. Duk mutumin da ya ɗora yin bara, kafin a jima kowa zai san shi. Ya je nan ya yi bara, ya je can ya yi. Sannan matsalan da mutum zai iya yin haƙuri da shi ko ya nemi hanyar warwarewa ta hanyar da Islam ya yarda, sai je ya yi bara. Mu ɗauka yanzu baya da lafiya, mu ɗauka bai da aiki, aikin ya kamata ya nema, ba bara ba. Mu ɗauka saurayi ne yaro, to ya je koyi tela, ko ya je koyi kasuwa, ko ya je noma, ko wani abin da ya kama da haka, wannan zai samu halal ɗinsa ya ci. Ita bara ba ta daga cikin halal. A cikin Sahih Bukhari, sallama ya ce ita sadakar nan ausakin nasu ne, dauɗa ne na mutane. Shi yasa Annabi sallama baya ci, duk danginsa Banu Hashim da alinsa duk gaba ɗaya ba sa ci, da 'ya'yansa da shi, sallallahu alaihi wa sallam. Ita sadakar nan ko zakka kamar riganka ne shi ya dotti, ya shiga kwatami ka wanke, haka ruwan yake. To don haka ka tashi ka nemi halal ɗinka, ka samu wani sana'a mai kyau ka yi. Ke ma 'yar uwa a matsayinki, tarihin Laraba ya nuna, ya zo cikin sharhin a Muqamatul Hariri, cewa Larabawa a tarihinsu kafin a yi wa yarinya aure, akan koya mata kitso, akan koya mata yin adon, yin lalle, akan koya mata wasu sana'o'i ko iya yin abinci kala-kala. Idan masu kuɗi za su yi aure, sai su je Su ɗauko ta, su biya ta ta yi masu abinci, su yi biki. Wannan ya mace ma kenan. To wasu Larabawan kuma za a aure da yarinya sukan haɗa kuɗi, sai ka ga yarinya za mata aure, dangi wannan ya bata akuya, wannan rago, wannan raƙumi. Za ka ga gata ta yi aure kuma gata da ɗan abun hannunta. Amma mu ɗa namiji ma ba a ce ba a koya masa sana'a, balle ya mace. To shi ko ɗan adam musulmi idan bai da hanyar da kuɗi zai shigo, to wata rana kuɗin zai neme ka, kai baka neme shi ba. Sai a waye gari baka da lafiya, kana so magani, ko za ka biya haya, ko mamanka, ko babanka, ko sutura, ko lai yayi, ko haji yayi, kana son ka je baka da shi. To ranar da baka nemi kuɗi ba, kuɗi ya neme ka. Kai kuma in ka tashi bayan kuɗin ya neme ka, to duk wanda ka je gunsa, in ba sa aka ci ba, da wuya za ka je ya baka abin da yake so. Yanzu mu ɗauka 100,000 kake so, sai ka je gun mutum 20 baka samu 100,000 ba. Wani ya baka 2,000, wani 500, wani ya ce maka sai gobe. Ba za a baka da yadda kake so ba, ba za ka samu kuma a lokacin da kake so ba. Saboda haka ka kashe lokaci, ka wahala, ka nema ta hanyar halal. Neman kuɗi kuma ta hanyar halal wajibi ne, farilla ne ga musulmai. Saboda da kuɗi za ka ci abinci, za ka yi sutura, za ka riƙe iyalinka, za ka tafiyar da addininka. Su masu yin baran nan maza, su kuma ga kaskancin da ke samun su. Duk mutumin da yake yin bara, in matanka ta san bara kake yi, mutuncinka ya zube. Tana kallon ka ne kawai haka nan, 19 kobo. Iyalanka, yan uwan surukananka ba su kallon ka da kima. Kai ba suruki ba ne kai. Kuma duk yadda ka kai ka boyewa, sai an sani. Ƴaƴanka ma baka da kima, don ba za ka iya ɗaukar nauyin su ba. Kullum ƴaƴanka suna kewaye kewaye gidan mutane. To kai ma baka ɗau nauyin kanka ba, balle ka ɗau nauyin su. Don haka mutuncinka ya zube wajen matanka, mutuncinka ya zube a wajen ƴaƴanka, mutuncinka ya zube a wajen surukananka, mutuncinka ya waje a wajen musulmai da suka san baran bai da kyau. Allah kaɗai ya san irin wato kaskanci da zai samu mutum a dalilin bara. Hadisi ko ya ce, inna Allah yuhibbul ma'ali al umur wa yukrahu safsafaha. Ana son, Allah na son al'amura waɗanda suke wato madaukaka, akwai kamala da izza a ciki, kuma Allah yana ƙin kaskantaccen abu. Mutum ya dinga yin abubuwa wanda zai kaskantar da kansa, bai kamata ba musulmi ya riƙa yin abin da zai kaskantar da kanshi. Saboda haka ka je kai sana'a, kai wahala ka samu, ka ci halal ɗinka, ya fi maka. Sannan kuma duk mutumin da kaga yake bara, yake roƙon mutane, to babu shi babu faɗin gaskiya sai ran da ya daina. Ai in ka faɗa mutum gaskiya, ba zai baka ba, ba zai baka ba. Saboda haka shi yana nan ne kawai, in an ce ku tashi sai ce a tashi, jama'a mu zauna sai ce jama'a mu zauna. Shi bai da magana, ba zai taɓa faɗin gaskiya ba duk inda yake. Don me? Domin yana so ya roƙe ka ne ko ya roƙi wannan. Don haka akwai kuma waɗanda ke bin salo na bara, su kuma sukan zo su nuna kamar suna da kuɗi. Misali, mutum zai zo ya ce ya yi kwangila a local government miliyan 2 ba a biya shi ba, sai ya bara. Ko ya yi kwangila a wata jiha ba a biya shi ba, ko ya siya wani kamfani kayayyaki amma har yanzu ba su biya shi ba, yana jiran kuɗin, kuɗin ya kai 100,000 kaza. Wannan ma wata hanya ce shi mata salon bara. Har wani kan samu wasu takardu ya riƙe yana nunawa, amma duka ƙarya ne, bara ne kawai. Ko kuma ya ce ai ya zo ne kawai akan ba zai ini ba, bai ga mutumin ba. To kaga alaman baka da hankali kenan. Ta ya zaka taso daga wani gari ka zo wajen mutum baka da kuɗin zuwa da dawa? Mu karanta mun karanta tarihin annabawa a darasin farko. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya kawo iyalansa a wannan ƙasan, a wannan garin nan Makkatul Mukarrama, ya ajiye su da ruwa da guzuri da abinci. Kai ya zaka tashi ka bar iyalanka haka? In dai zaka yi tafiya babu guzurin da zaka bar iyalanka, babu kuɗin mota, to tafiya nan ta faɗi a kanka, ka zauna. Wannan shine fatawa na Islam. Ta ya zaka yi tafiya baka da kuɗin mota, iyalanka babu abin da za su ci? Ka ga mutum yana bara a can, iyalansa nan kuma an je masallaci ana masa bara. Don Allah jama'a ku taimaka wa gidan Alhaji waye ne, wallahi yayi tafiya yau sati ɗaya babu abin da za su ci, ba ruwa ma. Shi yana bara, nan kuma ana wa gidansa bara. Ka duba wannan rashin mutunci da zubda kima da daraja. Akwai kuma masu bara kan yawan yara. Yawan yara nan kashi biyu ne, akwai na gaskiya, akwai na ƙarya. Mafiya yawa ƙarya suke. Ai ba rana ɗaya ne ka haifi yaran 10 ba ko biyar, sai da aka haifi wannan sannan wannan. Da wannan ya taso, in ka ga baka da kuɗi da zaka bashi jari ko ya je wata sana'a ko ka biya masa ya karatu mai zurfi, Ya je ya haddace hadisai, ya haddace Qur'ani da sauransu. To sai ka sa shi ya koyi sana'a. To baka sa shi ko ɗaya ba, har aka sake haifan ƙaninsa, har ya girma shi bai da sana'a. Wannan in ka zo ka ce ‘ya'ya sun maka waya, wannan da gangan kake, bai kamata mutane su saurare ka ba. To akwai kuma wanda yake na gaskiya, shine mutum yana da yara misalin tara, samun sa kaɗan ne, sai ɗan uwansa ya mutu ya bar yara tara, kuma sai ya ɗebo tara a tara da tara 18. To kaga wannan ya ce yara sun yawa, shi yana da gaskiya. Amma mafi yawa masu magana yara sun yawa, in ka dube su duk ƙarya ne. Sannan kuma akwai iyayen da ‘ya'yan ba sa taimakon su. Alƙur'ani Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Ya zaka bar babanka sai yayi bara? Sai da na Umar ya ga wani mutum na bara, ahlul zimma ne, ya daga masa tsawa, don me kake bara, ba mu son bara. Ya ce ai ya amirul mu'minina, ai kaga yadda nake na tsufa ga shekaru. Ya ce masa ina ɗanka? Ɗanka ya hidima ya taimake ka. Ya ce shi bai taɓa haifuwa ba. Sai na Umar ya tausaya mutumin. To amma kai yanzu duk gari 'ya'yanka kana bara, ka je ka yi bara ka roƙi abokin ɗanka, ka je ka roƙi abokin ƙaninka, ka je ka roƙi abokin surukinka. Wannan rashin kunya da lalacewa cikin bara nan ya yi yawa. Ka ga mutum dattijo ya je ya zauna yana jiran abokin ɗansa ya fito ya roƙe shi, ya je ya zauna abokin surukinsa ya fito ya roƙe shi, ya je ya yi sallama zai roƙi ƙawar ‘yarsa saboda ƙasƙanci. Mu daman society ne masu son ƙasƙanci, society ne masu son ƙasƙanci. In ba haka ba ta za a yi haka? In ban da jama'a da suke son ƙasƙanci, ya mutum zai dinga ƙasƙantar da kansa haka har sai kowa ya gane cewa shi mashiririci ne? To wannan sai mai bara kawai zai iya wannan abin, ya je zai iya roƙon kowa inda zai samu. Ka ga mutum zai iya noma, zai iya kiwo, zai iya sayar da mutum kaya, amma ya shigo yana yawo ya ce wai shi ya rasa yadda zai yi. Ƙarya yake, yawancin su ƙarya suke. Don haka irin waɗannan rashin basu ya fi basu, gaskiyar magana. Kuma a waɗansu birane kuma akwai masu ɗauko gatari da fartanya, sai ka ga mutum ya tafi ya haɗa zufa da sauri, Alhaji ai yau mun je neman aiki ba mu samu ba. Ƙarya yake. In ka ɗauki gatari ko fartanya sai ka tafi jeji. Duk wanda ya ɗauko, bari ba ku misali, duk wanda ya ɗauko gatari ya yi cikin garin Abuja, kaga wannan daman rago ne malalaci kawai. To me za ka sara cikin garin Abuja? Sai ka yi jeji can inda bishiya suke. Don haka irin waɗannan duka na daga cikin ƙasƙanci ne. Don haka duk mutumin da yake bara sai ka yarda da ƙasƙanci tukuna. Amma in ba haka ba, talauci ba hujja ba ne na yin bara, wato a dunkule. Hujja ne na yin bara a ɗan wani lokaci, kamar yadda Annabi ya gaya wa Kabisa muka karanta da su. Duk wanda ya ɗauki bara sana'arsa ya yi laifi, kowa shi. To shi makaho da baya gani kuma me zai to? Hatta kutare da bira da guragu, akwai littattafan da suka ce idan yau kuturu ya zo yin bara ko makaho, ya ce jama'a ku taimake ni saboda Allah, idan wani ya kawo buhun shinkafa biyu da 50,000 ya bashi, an ce kuturun nan ko makaho ne ya koma gida ya zauna sai ya kusan cinye wannan sannan ya ci gaba kuma. Wannan shi ne abin da aka rubuta a cikin littattafai. Amma wayannan 'yan uwanmu haka suke zubar da mutuncinsu, suke zubar da mutuncin musulmai. Daga cikin wannan bara kuma akwai masu ɗauko takarda na gina masallaci ko makaranta, sai ya zo ya samu mutane a cikin mota ko akan hanya, ba fa musulmai bai samu ba, amma sai ce da su ana gina masallaci. Shi ma wannan ba gaskiya ba ne, domin la yukallifu la nafsan illa wusaha. Idan ba ku da kuɗin gina masallaci, kuɗin ku miliyan 3 ne, ku yi masallacin miliyan 3. Don menene ku kuɗin ku miliyan 3 za ku yi masallacin miliyan 30 ku dinga bara? Wa ya ce ka yi bara ka yi masallaci? Abin da ya kamata ka yi, kuɗin ku miliyan 3 nan sai ku yi masallaci daidai ku, ko ku yi wata 'yan rumfa ku ɗan gina daidai ƙarfin ku, shi kenan sai ku ci gaba da sallah ciki. Ran da Allah ta'ala ya wadata maku sai ku zo ku yi wani masallacin da ya fi wannan, ku ƙara shi ko ku rusa shi ku gina shi. Wannan shine gaskiyar magana. Amma akwai masallacin da na sani a Najeriya an kusa shekara 33 ana neman taimako da takarda. Shekara 33, kowane shekara zaka ga suna yawo da shi, wai ana gina masallaci. Mutane sun iya gina gida su kwanta a ciki, za su aurar da 'ya'yansu in sun tashi aure, za su biya kuɗin makarantar boko na 'ya'yansu, za su yi jinya, amma wai masallaci da za su yi sallah ne ba za su iya ginawa ba, sai sun je sun yi bara.
Saboda malamai, jahilan malamai da ba su karanta Islam ba, suna ɗaure musu gindi. Duk malamin da yake ɗaurewa bara gindi ya jahilci Islam, bai fahimci Alkur'ani, bai fahimci Annabi sallallahu alaihi. Hadisai da ayoyi sun yi suka tir akan yin bara da kuma kirkiro bara. Duk hanyar da zaka bi ka kirkiro bara ba daidai ba ne. Wasu littattafan suka ce idan mutum matafiyi ne ma sai aka masa sata, idan yana da riga ko agogo ko handset da zai sayar ya biya mota ya karasa gida, kada ya bara, ya sayar ya hau mota ya koma. Wannan shine yafi. Idan babu yadda zai yi ne aka ce to tunda ya zama matafi, ibn sabil, to ya nemi agaji wajen jama'a ko zakka ko na su bashi ya karasa. Saboda haka suna nan wayannan mutane sun makale wa masallaci, sun makale masallaci, ba wurin bara ba ne. Saboda haka ya kamata limamai su ji tsoron Allah, su hana ladanansu da sauran wasu mutane masu bara. Kaga kowane sallah sai a ɗauki lasfika a masallaci, jama'a ku taimaka, akwai muhimman ayyuka da za a yi. Wani irin aiki ne? Masallaci ba wurin bara ba ne. Islam ya hana bara. Duk mutumin da ya ɗauki masallaci wurin bara yake bara, ran tashi alƙiyama sai Allah ta'ala ya tambaye shi, sai an tambaye shi, domin ya ɓata wannan addini. Wane ne ya baka izini ka yi bara a masallaci haka kawai? Su masu sallah masallaci nan sun iya sayan mota ko wannan da gidansa, ba za su iya yin aikin da za a yi ba? Saboda haka ya kamata idan za mu hana bara sai mun fara daga masallaci, sai an fara masallaci. Duk limamin da ya yi bara a yi masa nasiha. Idan ya ce bai sani ba cewa an hana, to dama wannan jahili bai kamata dama ya zama liman ba, a cire shi. Idan kuma ya sani ne ya karyata waɗannan hadisan da waɗannan ayoyin ne, shi ma bai cancanta ya ci gaba da zama liman ba, a cire shi daga limanci, a sa wanda ba zai bara ba. Baya halatta bara masallaci, ba a gina masallaci dan bara ba. Babu inda aka ce maka a masallaci ka yi bara, babu shi. Ciki amma ba a yi balle bara. Amma mu saboda mutane ragwaye masu ci da addini da ƙarya da addini da makalewa masallatai, sun ƙi yin sana'a, suna nan kullum ana salamu alaikum sai mutum ya miƙe, a jama'a ku taimaka, ba a saya fetur ba yau na janareto, a jama'a ku taimaka, ana ta ruwan sama, fentin na ya goge. Kullum fentin masallacin ya goge. Wa'annan duka ya kamata a hana. Yan kwamitin masallaci su ji tsoron Allah, su zauna su hana. In kuma kwamitin masallaci ne ita ma ta ce a yi bara, to ita ma bata cancanta ta zama kwamiti ba. Su ma a rusa su, a nada wasu mutane. Saboda duk wanda yake ba da umarni a yi bara, wannan yana sabawa da abin da Sallama ya faɗa, yana sabawa da abin da Allah ta'ala ya faɗa, yana zubar da mutuncin wannan addinin, yana zubar da mutuncin wannan al'umma ta musulmai. Don haka yan uwa musulmai, kaskancin da ke jawa bara, yanzu idan mutum ya zo masallaci ya sallah ya ji an yi bara, to gaba ɗaya ya daina kallon kima. Yau an waye gari masu jagorancin masallaci, kaga ko ana darasi ma kaga ba a zuwa, ba a zuwa. Me yasa ba a zuwa? Wannan bara da suke nan ne. Domin duk mutumin da ya ɗauki loudspeaker a masallaci yayi bara, to in ka kuskura ka zo masallacin kai sallah kana da kuɗi, zai roke ka, zai ɗora maka nauyi, zai zo gidanka kuma ya ɗora ma nauyi. Saboda haka da mutane za su zo su yi sallah ne daga baya baya, ana salamu alaikum ya tashi ya gudu, saboda baran nan da ake. Don haka idan muka bar baran nan za mu ci gaba. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minha. Sannan mu ɗin nan al'umma musulmai an ce mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ta'ala ya rantsa ya ce ba mutane ba za su zama sun yi imani ba, imani cikakke lafiyayye, sai ran da Annabi sallama ya zama shine alkali, abin da ya ce ayi ayi, a bari a bari. Alqur'ani Allah ya ce wa ma atakum rasulun fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ta yaya zai zo ya ci kar ayi bara, wani ya fito ya ce ayi bara? To nawa ya za ɗauka? Abdullahi ibn Abbas ya gaya mutanen Madina bayan sallama ya bar duniya, yana gaya masu wani al'amari, suna cewa a ya ce da su annabi ya hana. Sai suna ce masa a sai na Umar ya ce ai, sai na Abubakar ya ce a ya kusa wannan dutsen da ya sa Madina a tsakiya ya wargazo, Allah ya wargazo muku ya halaka ku. Aqulu lakum qala rasul wa taqulu li qala Abubakar Umar. To wani ne shi, waye ne wannan? An ce maka Annabi sallama ya hana. Ai an ce annabi ya hana, intaha, an zo ƙarshen labari. In an ce maka aya ta hana, an gama. Saboda yan uwa musulmai, ya kamata mu dawo mu yi aiki da Alkur'ani, mu yi aiki da hadisi.
Na ƙarshe, masu bara sun mana yawa a ƙasanmu, dole sai mun tashi da wa'azi da nasihohi. Kuma malamai ba su dogara da Allah ba ne. In ka karantar da mutane gaskiya, Allah zai ciyar da kai, Allah zai baka. Abin da yasa ba su iya faɗin gaskiya, suna tsoro ne, ko suna tsoron kwamiti masallaci, ko suna tsoron wani mai kuɗi. Ka faɗi gaskiya, Allah na tare da kai, Allah zai taimake ka. Idan muka bar al'ummar mu a cikin wannan ɗabi'a na bara, to kun gani yanzu ba wanda bai rena mu ba duniya yanzu, duk a kaskance muke, kowa ma ya rena mu domin bara muke. Wanda yake bara ko to wake harka da mai bara? Yanzu kai kana son kai aboki da bara? Yanzu kai kana son ɗanka ya bara? To lalle ku baka da zuciya. Yan uwa musulmai, wannan darasin namu za mu takaita shi akan waɗannan kalmomin, cewa yin bara da mata suke yi ko 'yan mata suke yi yana jawo musu kaskanci da wulakanci, wanda har zai kai su su rasa wanda zai aure su. Wannan bara da mutane suke yana kawo musu kaskanci a wajen 'ya'yansu da surukanansu da kuma iyalansu. Wannan kaskanci, wannan bara da waɗansu malamai suka sa, ya sa yau masallatai da wuraren ibada na addini gaba ɗaya ya kaskanta. Ya zama mutane ko suna malaman suna yin darasi ba a zuwa, saboda bara suke yi, kowa kuma yana ƙin baran nan. Na ƙarshe, ina gaya muku cewa Annabi sallama ya hana bara. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisai akan hana bara, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai hadisi Annabi sallama yake cewa duk wala yazalu rajul yasalu nas, mutum bai gushe yana roƙon mutane ran tashi alkiyama, laisa ala wajhihi musa'atu lahmin, babu fata, babu tsoka a fuskansa, sai kashi kwance kan. Don haka waɗannan hadisai da ayoyi da suka hana bara wallahi suna da yawa. Don haka mu ji tsoron Allah. Nan zan mu takaita. Allah ya sa albarka a ciki ita Wisal, waɗanda suka assasa ta suka zama dalilan yaɗa wannan, muna yi musu addu'a na alheri, Allah ya kai musu a cikin mizani. Sauran ƙasashen musulmai da suke cikin matsaloli da damuwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi ya kawo mana sauƙi ya kuma yi albarka a cikin wannan al'umma. Subhanaka rabbi bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى